أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwanmu a wannan dare na Lahadi 30 ga watan a Shawwal shekara ta 1444 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan 5 shekara ta 2023 na miladiyar Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci na Uthman bin Affan da ke nan Ɗanjuma Goje Street a cikin garin Bauchi, inda muke karanta wannan littafi mai albarka, Al-Musnadu Sahih, wanda aka fi sani da suna Sahihu Muslim na Abul Hussein Muslim bin Hajjaj bin Muslim Al-Kushairi An-Naisaburi Al-Hafiz Al-Faqih Al-Mujtahid Al-Muhaddith rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda a yau za mu tashi akan darasi na 150 daidai a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi tun daga farkonsa. Kuma muna cikin Kitabu Sala, wanda shine na huɗu idan mun raba Kitabu Tahara zuwa kashi biyu, Kitabu Tahara da Kitabul Haidi. Amma ga wanda suke haɗa Kitabu Tahara da Haida a matsayin guda ɗaya, to Kitabu Sala shine na uku. Na farko Kitabul Iman, sai Kitabul Tahara, sai Kitabul Sala. Kuma a babukan da Imamun Nawawi ya yi, kamar yadda muka faɗa, shi Imamu Muslim a tsarinsa in ya yi kitab yakan jero hadisai ne, sai ya kammala su sai ya shiga kitab na gabansa. To malamai wanda suka yi sharhi, musamman limami da jagora da sarki a wannan fanni na hadisi, Imamul Bukhari rahimahullahu ta'ala, wadda suka yi sharhin littattafai sun tasirantu da shi, sai ya zamana sun bi salonsa wajen ƙoƙarin kasa hadisan a ba su babuka. To Imamun Nawawi kusan za ka ga babukan nan in kana bibiyansu za ka ga akwai alaƙa, akwai kusanci, akwai kamanni da babukan Imamul Bukhari, wanda kamar yadda muka ce shi Imamul Bukhari shi ya yi kayansa da kansa, shi ya fitar da fikihu da hukunce-hukuncen hadisan da kansa. To sai ya zamana cewa shi Imamu Muslim ya tattaro maka hadisan kawai, ya jero maka su, ya zubo maka su. Wadda suka yi sharhi sai suka zo suka rarraba su, suka ba su babi babi da tarjamarsu. To a wannan za mu tashi akan babi na 44 a jerin babukan da shi Imamun Nawawi ya yi wa hadisan Kitabu Salah, kuma ya masa tarjama da cewa babu a'dha'us sujudi ko wato babin da ya zo don bayanin gaɓɓen da ake sujada a kansu, wannahyu an kaffi sha'ari wa thawbi, da abin da ya zo game da hani mutum ya naɗe ko ya ɗaure gashinsa ko ya naɗe tufansa a yayin sallah, wa aqsur ra'si, hakan nan ya ɗaure gashin kansa ko ya naɗe shi, fi salati, a cikin sallah. To wannan babi yana da muhimmanci. Wannan lafazi na ƙarshen fi salati, shin kenan hal ya juzu zalika kharij sala? Halin nahyu khasun bis salati kenan? Naɗe tufa da ɗaure gashi wannan ya halatta in ba a sallah ba, ko kuma in ba don sallah mutum ya yi shi ba, ko kuma a'a hanin mutlaƙi ne?
Sawa'un sallah za ka yi ko ba sallah ba, an hana mutum ya ɗaure gashinsa ko ya naɗe gashinsa ko ya naɗe tufarsa, wanda asalin yanayin tufan a sake yake. To shi yasa a nan fis salati yake da muhimmanci, wanda a fahimtan mai babin nan yana ganin wannan hanin a sallah ne kawai. Kenan a wajen sallah ya halatta a ɗaure gashi, a naɗe gashi. Ana fahimta? A hakan nan a naɗe tufa ko ya halatta in ba a cikin sallah ba. Shine muhimmancin wannan ƙaidi da ya zo cewa fis salati, wanda Imamun Nawawi a sharhin da ya yi akwai ishara da ya yi game da wannan magana ɗin. Wanda dai insha Allah wannan dai shine abin da za a iya fahimta game da wannan babi ɗin. Yake cewa fi salati, wato a cikin sallah, wanda kenan idan asali a sake yake, to kar don zai shiga sallah ya ɗaure gashinsa, saboda zai dinga faɗowa lokacin da zai yi sallah, ya zai yi sujada, ya ƙyale shi yadda yake ya yi sallah da shi a haka. Wanda ya tabbata zai zo mana menene illan hanin a naɗe gashin ko a ɗaure shi. Akwai sababi da ya sa aka hana yin haka a cikin sallah. Hakan nan tufa ɗin, wanda yake da tazarcin wandonsa, lokacin da ya zo sallah sai ya naɗe, aka gama sallah ya saki. Ko kuma babbar riga, shin shi ma ya shiga ciki? A in na zo sallah in naɗe shi haka, shin na shiga faɗin cewa na naɗe tufa a cikin sallah, ko kuma shi bai shiga ciki ba? Malam Abubakar ya ce ya shiga, Albanin Zaria ma ya ce ya shiga, ni ko ina ganin bai shiga ba. Me dalili? A'a, asali ai wannan riga haka yake tsarin sa shi, ba tsarinsa ne a sake yake haka ba. Asalin babbar riga ba haka ake sa shi ba, asali dama haka yake, ko ba a sallah ba ko a wajen sallah, a tsarin babbar riga ba a sake yake ba. Amma wanda tsarinsa a sake yake bai kamata don na zo sallah naɗe shi. Kamar rawani irin shimaki na Larabawa, ba irin na Sudanawa ba, ko kuma jelen rawanin, lokacin da nake sallah zai iya yiwuwa ya faɗo ya yi sujada tare da ni. To bai kamata in na zo sallah in me, ko kuma shimakin da yake sake, na saka rawani wanda irin na Laraba wanda ba a naɗe yake ba, a sakensa yake, wanda asali haka yake, sai na zo sallah sai in kama shi jajjefa shi ta baya, to wannan ya shiga abin da aka hana. Amma babbar riga, asali babbar riga haka ake sa shi, akan naɗe shi haka, haka yake zamansa. Saboda ka don na zo sallah na yi haka da shi, ko ya faɗo na mai da shi, bai shiga cewa na naɗe shi don sallah ba. Ana fahimta? Sa'an nan kuma wannan hanin shin littahrimi ne ko littanzihi, na karhanci ne ko na haramci? Wanda ma'anan wannan magana, idan na naɗe na yi sallah a haka, na yi abin da yake haramun. Wannan haramun da na ya ɓata mani sallah ko bai ɓata mani sallah ba? Wannan fuska kenan ta ɗaya. Idan ka ce haramun ne, to haramta shi a cikin sallah idan na ya ɓata min sallah, ko kuma a'a na yi laifi sallah na yayi. Kamar na saka azurfa na yi sallah ko zinari, kai zinari, ai zinari haramun ne saka shi, ko sai na saka zinari ko zoben zinari ko agogon zinari ko wani abu na zinari na saka sai na yi sallah da shi.
Shin sallata ta yi? Ko kuma tun da na yi laifi na saka abin da yake na haramun ko kayan sata, ɓarawo ya saci kaya sai ya saka shi ya sallah da shi, sallarsa ta yi? Sallah ta yi? Kuma ya yi laifi? Ko ya saka kayan da akwai hoton ɗan adam a ciki ko wani abu mai rai, wanda saka wannan abin haramun ne, amma sai ya saka sai ya yi sallah da shi, sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? To a nan la shakka malamai sun sha bamban wajen ra'ayi. Imamu Ahmad, wanda zahiriya suna tare da shi, suka ce wanda ya wannan sallarsa ta ɓaci. Bai yiwuwa kana cuɗanye da wani abu na haramun kuma kana wa Allah taƙarrubi. Sutura wajibi ne a sallah, to ka je ka suturta jikinka da abin da yake haramun kuma kana wa Allah ibada. Suka ce wannan sallan babu ita, musamman zahiriya. A wannan babi in a zahiriya ne, in ka yi shi sallarka babu ita. To amma ga wanda yake ganin haramun ne, amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa wannan nahyun littanzihi, hani ne na karhanci ba na tahrimi ba. Dalili zai zo mana cewa Abdullahi bin Abbas ya ga Abdullahi bin al-Harith yana sallah ya ɗaure gashinsa. Sai Abdullahi bin Abbas ya zo sai ya warware gashin, sai ya bar shi ya ci gaba da sallah. Da ya idar da sallah ya ce, me ya shafe ka da gashi na? Sai ke bashi labarin annaban Allah ya hana. Kenan da a ce wannan abin ba daidai bane, zai ce masa kai sallanka babu, ka sake sallah. To da wannan malamai suka kasu kamar yadda na faɗa, wanda suke tafiya haramun ne suka ce e ya aikata laifi amma sallarsa me tana nan. Waɗansu suka ce a'a, me yasa ya zama haramun? Suka ce eh, saboda an hana yin haka a cikin sallah. Kenan ga wanda suke ganin sallah kuma ta ɓaci, sun nuna ga hani ga kuma an ce a cikin sallah, suka ce kenan wanda ya aikata haka ya aikata haramun kuma babu sallah. Kun fahimci maganar? To amma muka ce jamhurin malamai wannan game da gashi, amma game da tufa wannan akwai wanda suka raba shi kashi biyu. Kamar shi Imamul Bukhari a cikin sahihinsa, a karatun da muke zamu zo kan gabar, game da abin da ya shafi tufa, yana ganin shi akwai yanayin da in mutum ya naɗe bai yi haramun ba a yayin tafiya, saboda annaban Allah yakan saka kaya matsatsu kamar yadda ya zo a hadisin Mughira ibn Shu'ba. Kenan idan akwai laluran da zai sa a yayin tafiya mutum ya naɗe tufarsa, Imamul Bukhari ya yi wannan babi cewa shi kam hanin ya nuna ba na haramci ba ne, saboda annaban Allah ya yi haka a yayin tafiya. Wannan game da tufa. Amma ba inda aka samu togaciya abin da ya shafi gashi, gashin kuma na Larabawa, kuma wannan game da maza ban da mata a ciki. Ana magana ne akan maza wadda suke da gashi, sakakken gashi. To amma in kai ma ka bar gashinka ya yi tsawo ta inda ya gangaro zai iya sujada da kai, shi ma ka shiga ciki. Kar ka ɗaure shi a lokacin da za ka yi sallah. An fahimci wannan? To bari mu ji hadisan. قال حدثني يحيى بن يحيى التميمي وأبو الربيع الزهراني. أبو الربيع واي بن داود كو أبو الربيع الزهراني. قال يحيى أخبرنا، وقال أبو الربيع حدثنا، منذ مسلم كينا. حماد بن زيد أنه قال عن عمرو بن دينار أنه قال عن طاووس بن كيسان أنه قال عن ابن عباس رضي الله عنهما، أن كربو daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa. قال ya ce أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يسجد، أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يسجد على سبعة. Ce an umarci annaban Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya sujada akan gabbai bakwai.
Wa nuhiya, kuma an hane shi an ya kuffa sha'arahu aw thiyabahu, an hane shi da ya naɗe ko ya ɗaure gashinsa, ya naɗe gashinsa ko kuma tufansa a yayin sallah. Hadha hadithu Yahya. Imam Muslim ya ce wannan hadisi don amana ilmiya, wanda wannan shi ya kamata yau mu mai da hankali a kansa. In kana sauraron malami, ka nakalto nassinsa yadda yake, kar ka yadda ka jingina masa abin da babu shi. Sheikh Ja'far rahimahullahu ta'ala, akwai wata wasiƙa da aka taɓa rubuta masa, wani yana challenging ɗinsa akan jamal, wai ya ce jamal la mufrada la jam'a lahu, cewa kalma ce da bata da jam'i. Ya ce wallahi bai faɗa ba, shi mai rubutun ne ya yi kuskuren sauraro, yana maganan ibil ne. Ibil kalma ce da la mufrada laha, mufradinta shine ka ce jamal. Kaga wajen sauraro an je an jingina masa kuskuren da ba haka ya faɗa ba. Saboda haka Imamu Muslim, kamar yadda muka sha faɗa, yana tarbiyyantar da al'umma wajen jingina magana da ɗaukan labarai, cewa in kana son ka jingina wa mutum magana, ka jingina masa nassin da ya faɗa. Shi yasa Imam Muslim ya ce wannan hadisi da na kawo, shi yasa hatta a lafazi, idan hadisi Bukhari da Muslim sun haɗu wajen ruwaito shi, to kar ka yi masu kuɗin goro kawai. Akwai gurin da Bukhari ya bambanta da Muslim a lafazi, kaman aqimu saffa fi sala, inna taswiyata sufufi min iqamati sala. Iqamati sala, iqama anan lafazin Imam Bukhari kenan, tamam lafazin Imam Muslim. Wannan kenan in ka kawo lafazin sai ka ce to wannan lafazin na wane ne a cikinsu, ko da yake sun haɗu asali wajen fitar da hadisin, amma akwai guraren da suka sha bambanci na canjin lafazi ko wani ƙarin da wani ya ƙara ɗan uwansa bai ƙara shi ba. Kaman wannan addu'an da ya tabbata asali a Bukhari da Muslim, hadisi Abdullah bin Abbas, a'udhu bi izzatika la ilaha illa anta. Imam Muslim shi ya kawo an tudillani, babu shi a Bukhari. Shi sun haɗu ne la ilaha illa anta, anta alhayyu alladhi la tamutu wal insu wal jinnu yamutun. Amma an tudillani babu shi a Bukhari. Kaga in ka zo ka ce wannan hadisi Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, kaga akwai inda kai me ka yi masu kuɗin goro. To haka Imamul Muslim yake da wannan amanar. In ya ruwaito hadisi daga malaminsa, yakan tantance ya tace hatta yanayi na ada'i. Akhbarani, ya faɗa man kai tsaye, ko ni na karanta masa, ko ni na yi masa tambaya, ko an tambaye shi ina nan. Wanda na sha buga misali, akwai wanda zai yi magana a madadin shugaban kasa. To kai in ka zo za ka ce shugaban kasa ya ce? Kaga mafi yawa watakila masu ba da labarai za su ce shugaban kasa ya ce, ko? Amma me ya kamata? Wanda yake magana a madadi ko da yawun shugaban kasa ya ce kaza da kaza da kaza. Saboda me? In shugaban kasa je shaƙe kai ce wallahi ban faɗa ba, ba ni inda na faɗa.
Ka ce a shehu ne ya faɗa, ni ne shehu? Saboda haka hatta a lafazi kun ga rikicin da ke ta faruwa, uslubi wane ne wane ne. Wataƙila shi wanda ya faɗi maganan ya sake maimaita maganan ko ya faɗi cewa ba abin da ya faɗa ba kenan. Kaga duk waɗannan karatuttuka in dai za mu yi karatu wallahi rikici zai ƙare, rigima da cece kuce wallahi za su yi kaɗan a cikin al'umma. Amma ko idan da hayaniyan nan muke tafiya to haka za mu ci gaba da tafiya. Amma wannan tarbiyya Imamul Muslim bayan ya kawo maka wannan, kaga umirtu aw umira annabi sallallahu alaihi wasallam an yasjuda ala sab'atin wa nuhiya an yakuffa sha'rahu aw thiyabahu. Kaga sai ya ce wannan riwayar cikin malamai na wanda wannan lafazin ya fito a gurinsa, na ji shi ta hanyar malamai biyu, amma wannan lafazin da na kawo na ɗaya daga cikinsu ne, shine Yahaya. Ana fahimta? To mu kiyayi wannan, wannan babban darasi ne gare mu. Wakala Abu Rabi sai ya sake kawo ce to ga ɗaya malamin nasa abin da ya ce ala sab'ati a'zumin. Kaga bambanci, wancan ya ce sab'a, wannan sai ya ce akan gabbai kasussuwa, gabbai ake nufi, gabbai guda bakwai. Wa nuhiya an yakuffa sha'rahu wa thiyabahu, an hane shi da ya naɗe gashinsa ko kuma tufansa. Alkaffaini war rukbatain, sai ya soma bayanin waɗannan gabbai guda bakwai da ake nufi, tafin hannu guda biyu da gwiwowinsa guda biyu, kaga nawa kenan? Hudu. Da kuma kadamaihi, gefen yatsunsa na digadigensa, wato na kafansa, kaga guda nawa? Shida. Wal jabhati, da goshinsa. Kaga akwai bambanci cewa to ga wannan dukkansu biyu na ji hadisin, amma wane ya ce nuhiya an yasjuda ala sab'atin, ay umira an yasjuda ala sab'atin wa nuhiya an yakuffa sha'rahu wa thiyabahu. Shikenan ɗayan shi da ya tashi umira annabi an yasjuda ala sab'ati a'zumin wa nuhiya an yakuffa sha'rahu wa thiyabahu, sai ce alkaffaini warrukbataini wa atraf wal qadamaini wal jabhati. Kaga wannan amana ce ilmiya. Sai ya ci gaba ce qala haddathani Muhammad bin Bashar Bundar qala haddathana Muhammad bin Ja'far Gundar qala haddathana Shu'ba bin al-Hajjaj Abu Bistam al-Ataki أنه قال عن عمرو بن دينار أنه قال عن طاووس بن كيسان أنه قال عن ابن عباس رضي الله عنهما. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga annaban Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ce, umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin, an umurce ni. Kuma anan in annaban Allah ce umirtu, waye mai bashi umarni? Allah ne ta'ala. Wannan lahu hukmun raf'i, hukuncinsa shine hadisi kai tsaye. Ba ana nufin wato annabin Allah a nan yana mai daga Allah ne saboda shi ke bashi umarni. Haka in sahabi ya ce umirna, kenan waye umarni? Annabin Allah ya umurce mu ko? An umarci annabin Allah ya sujada akan gabbai guda bakwai. Wala akuffa thawman, kuma kada in naɗe tufa, wala sha'aran, kuma kada in naɗe gashi ko in ɗaure shi. قال حدثنا عمرو الناقد، عمرو بن محمد الناقد، قال حدثنا سفيان بن عيينة أنه قال عن ابن طاووس عبد الله بن طاووس أنه قال عن أبيه طاووس بن كيسان أنه قال عن ابن عباس رضي الله عنهما. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, yace umira nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yasjuda ala sab'in, an umarci annaban Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya sujada akan bakwai. Kun ga bakwai bai ce me ba ko abubuwa bakwai. Wa nuhiya an yakfita sha'ara wa thiyaba, An hane shi da ya naɗe gashinsa ko tufansa. Ko? قال حدثنا محمد بن حاتم قال حدثنا بهز بن أسد قال حدثنا وهيب بن خالد قال حدثنا عبد الله بن طاووس أنه قال عن طاووس بن كيسان أنه قال عن ابن عباس رضي الله عنهما، an karɓa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, sai lallai manzon Allah tsira da mutum Allah sabbata gare shi ya ce, umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin, an umarce ni yi sujada akan gabbai guda bakwai. Aljabhati, goshi. Wa ashara bi yadihi ala anfihi, sai yayi ishara da hannunsa zuwa hancinsa. Wanda kenan abin nufi, lafazi ya zo da jabha. In an ce jabha aka yi shiru, hanci bai shiga ciki ba. To sai annaban Allah ya yi ishara ko a kan me? Hancinsa. To a nan shin dole ne in zai yi sujada sai ya yi da guda biyu ɗin, ko in ya yi da ɗaya ya wadatar, ko kuma a'a, goshin nan dole ne shi amma hanci mustahabbi ne? Ya al'amarin yake? Ah, misali da ya je sujada kawai haka yayi, mu ce wannan shine hanci, da ya je sai yayi haka, ko kuma dole sai yayi haka, ko kuma ya haka? In ma a ce na ɗaya, ko ku ce haka dole ne duka biyu, ko haka goshi kaɗai, ko haka. A wajibi ne duka biyu. Wanda kenan a wannan magana, natija na maganan ku, idan yayi haka sujjadarsa ba ta yi ba, sallarsa ta ɓaci. Haka ne? Wannan ba kwa Malikiya kenan, ba kwa Shafi'iya. Malikiya suka ce goshi shine wajibi, hanci mustahabbi ne. Haka Shafi'iya. So idan ka yi wannan, to ka yi abin da yake shine ake buƙata, amma wannan cikamako ne. Shi yasa annaban Allah ya yi nuni zuwa gare shi. Akwai wanda suka ce dole ne duka biyu ɗin, Hanafi a Hanabila, wanda kuma Zahiriya kuke yi. Hanafiya suka ce kowanne, in ka so hanci kaɗai, in ka so goshi kaɗai, kowanne kai ya wadatar maka. To asali wannan in kana karantar da amawa kar ka kawo shi. Annabin Allah ce an umarce ni sujada kan gabbai guda bakwai, ina da ina? Kuma sifatu salatin annabin Allah da aka nakalto Abu Humaidin Sa'idi, hadisin da muka faɗa yana Bukhari, da yake cikin sahabban manzon Allah guda 10, ya ce dukkan ku na fi ku laƙantan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sifan sallan manzon Allah. Daga ciki a riwayan Imamu Abu Dawud na wannan hadisi ce annabin Allah in yayi sujada, in yayi ruku'i kai, yakan damke wato gwiwowinsa, ya damke su, ya ware yatsunsa haka. In yayi sujada, makkana jabhatahu wa anfahu bil ardi, yakan ɗamfara goshinsa da hancinsa da kasa. Wanda ya zo a riwayan Musnad na Imamu Ahmad, hadisin Abdullah bin Abbas, cewa yakan yi sujada har ya ji nauyin kasa, yakan ɗamfara ne. To in annabin Allah haka yake yi kuma haka aka nakalto, menene mu tsaya muna cewa hanci kaza, abin nan kaza? Tun da ku kuma a lafazi ya fito me goshi, a ishara a fassare goshin ya shafi me annaban Allah ya fassara mana. Wanda wannan wata ƙa'ida ce mai muhimmanci, watakila na sha faɗa muku ita.
Akwai abin da nassin Ƙur'ani zai fita da shi fili, hadisi ya shigar da wani abin da ya shafi wannan hukuncin. Daga cikin ire-iren wannan, Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Wanne ne masjidun ussisa ala taqwa? Wani masallaci ne? Eh? A nassin Alƙur'ani Masjid Quba ake nufi, saboda Masjidud Dirar da munafukai suka gina. To annabin Allah, hadisi ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, ya tambayi manzon Allah: ayyu masjidin ussisa ala taqwa? Wai wani masallaci ne aka gina shi akan tsoron Allah? Sai ce masjidkum hada. Suna cikin masallacin manzon Allah na Madina. Sai ce wannan masallacin ku na Madina. Shin wannan ya kore cewa Masjid Quba ake nufi Alqur'ani? Yana son ya nuna maka cewa a Alƙur'anance da za a tsaya a nan ana nufin Masjid Quba ne kaɗai. To amma wannan ussisa ala taqwa ya shafi masallacin manzon Allah na Madina. Ana fahimta? Kamar masu jahilai waɗanda suke ƙoƙarin bin diddigi na guraren, kamar in sun je Madina a ce akwai Masjidul Ijaba, mutum sai ya bar masallacin manzon Allah ya tafi wai yana neman Masjidul Ijaba, wanda a yanzu duk an rurrushe su. Ce yana neman Masjidul Ijaba, wai annabin Allah ya yi addu'a gurin an karɓa. Saboda ka shi ma yana son ya je ya addu'a a gurin. Ga masallacin manzon Allah, yana kan mimbari, balaraben ƙauye ya ce ya roki Allah, ya ɗaga hannu, nan take hadiri ya haɗu, aka yi ruwa kafin ya sauke hannunsa. Akwai Masjidul Ijaba saboda shi? To haka batun matan manzon Allah da Allah ta'ala ya ce inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Idan a ƙur'anance aka tsaya, suwa ake nufi da wannan magana? A ana nufin Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini ne sun shiga ciki? Wallahi ba su shiga ciki ba a zahirin Alƙur'ani. Saboda me ake bayani? Ka dubi farkon maganan: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al hayata ad-dunya wa zinataha. Ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli. Sai aka zo dan Shi'a sai ya ce maka a nan gurin kawai matayen man a yan gidan manzon Allah ake nufi. Saboda mai hadisi ya tabbata annabin Allah ya kira Aliyu, ya kira Fatima, ya kira Husaini, ya kira, sai ce waɗannan su ne ake wato su ma su cikin waɗanda Allah yake cewa inna ma yuridu Allah yuridu ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Me annabin Allah yake nufi? Ce to waɗannan ma su shiga ciki saboda matansa sun riga sun shigo cikin ayar da su ake magana. An fahimci maganar? Wanda ƙa'ida ce da Muhammad bin Aminu Shanqiti yake ta faɗa. Mutum zai faɗi magana, a cikin maganarsa akwai raddin abin da yake magana. Akwai wannan ayar da muka kawo game da alu baitin annabin Allah. Haka abin da ya shafi maganan da Allah yake faɗa wa tukfi fi nafsika mallahu mubdihi wa takhsha nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Masu gurguwar fassara suka ce annabin Allah ya ɓoye soyayyen da yake wa Zainab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da annabin Allah ya ɓoye? Ai Allah ya faɗi abin da ya ɓoye. Me ya ɓoye? Yake kunyan ya fito ya faɗa Allah ya umurce shi cewa ya auri Zainab. Shine abin da ya ɓoye, bai fito da shi ba. Ba wai soyayya ko so yake da Zainab ba. Waye nemi auren, waye neman wa Zaidu auren Zainab din? Hadisi tabbatacce a Mu'jam Tabarani, annabin Allah shi ya nemo auren, har ma suna tsammanin shi zai aure ta. Sai ce Zaidu yake neman wa auren, kuma Zaidu a lokacin ana danganta shi ɗan annabin Allah ne. Kuma ka ce wai ya ɓoye soyayya da yake wa Zainab. To ire-iren waɗannan ƙa'idojin suna da yawa. Saboda ka annabin Allah da ya faɗi jabha, da ya yi shiru bai komai ba, za a ce sujada kaɗai a kan me? A kan goshi, saboda duk fassarar duniyan an ce jabha ana nufin nan gurin. To amma don ya nuna cewa in an ce jabha a sujada, a yaren sujada cikin sallah, to ana nufin da hanci ne da goshi. Ana fahimta?
Saboda haka shi yasa yayi ishara cewa to aljabhati. To kuma duk sifan da aka nakalto na sifan sallan manzon Allah, ba a ga cewa yakan yi sujada goshi kaɗai ya bar hanci ba. Saboda ka kai menene naka na ƙoƙarin wajibi, a'a mustahabbi, a'a kaza da kaza da kaza? Al'aslu duk abin da ya zo ka yi ƙoƙarin ka ɗabbaka waɗannan. Amma yana da amfani sanin maganganun malamin, yana da amfani saboda wani zai zo ya maka fatawa: "Akramaka Allah, ya fada na yi sujada goshi kaɗai na yi, hanci na bai taɓa ba, ya matsayin sallah na yake?" To a nan waɗannan maganganu sai su yi maka amfani. Kun fahimci maganar? Sai ka ba da fatawa a bisa ɗaya daga cikin maganganun malamai da kake ganin ka gamsu da shi. Allah ya sa mu dace. A yake cewa qala haddathana Abu Tahir ko shine okay, wa ashara bi yadi ala anfi ko wal yadaini, da kuma hannayensa, ana nufin tafinsa kenan. In za ka yi sujada haka ake shimfida tafin ake, ba haka ba. Mutum baya dunkule hannunsa yi sujada. Kuma yatsun nan ya tabbata a sifa wanda shi Abu Humaidin ya ruwaito cewa annabin Allah ba haka yake sujada, ba haka ba, ba ware yatsunsa yake ba, haɗa su yake. Kuma yakan sanya su kaman daidai yadda yake ɗaga su lokacin kabbaran harama, hadwa udhunaihi kenan. A sujadar setin inda hannayensa suke, ko kuma daidai setin kafaɗarsa, ko kuma setin me kunnuwansa, hadwa mankibaihi, haka yake sujada, hannunsa yasun a haɗe suke, kuma dukkansu suna kallon alƙibla, ba haka ba. Kuna fahimta? A'a, dole su ma suna ne suna kallon alƙibla, haka yake, sai ya sujada a tsakaninsu. Ana fahimta? Za mu zo mu ga shin damke hannun yake ko yaya ko yaya, duk wannan kuma zai zo mana gaba nan kaɗan ko. Warrijilain, hakan nan wato kafofuwansa, a nan ana nufin atrafu asabi'ihi arrijilai kenan. Idan ya yi sujada, ya kafansa ya sun haka yake danne su, wanda suke iya dannuwa haka suke suna kallon alƙibla su ma. Saboda za ka ga wani in ya yi sujada ya ɗago sujada ta biyu, zai bar wannan kafar a kwance, ɗayan ce zai bar ta a tsaye haka, ko kuma dama haka yake zama shi. Akwai masu zama haka ko kafan wannan akan wannan, so in ya je sujada haka zai bar kafan. Kaga wannan ya saba kenan, kafofuwan kafa su yake yi, sa'annan yasun da ya kafa ɗin suna kallon ina? Suna kallon alƙibla a kafe. Ana fahimta? To kenan shi kansa wannan duk akwai tattaunawa a kai. To in ya zama na ɗayan ya barta a kwancenta lokacin da ya yi sujada ta farko ya zauna, da ya taso kawai ta ɗayan ne ya barta a kafe, ya yi sujada a haka ba, me za ka ce? Za ka ce shi ma sallarsa ba ta yi ba? Ta yi, amma akwai naƙasu. To shi ne batun hanci da goshi ɗin. Ana fahimta? Wannan shi ne. Wala nakfitu thiyaba wa sha'ara, kada mu naɗe tufa da kuma gashi ko? Bayani ya gabata a kai ko? قال حدثنا أبو الطاهر أحمد بن عمرو بن السرح قال أخبرنا عبد الله بن وهب المصري قال حدثني ابن جريج عبد الملك بن عبد العزيز بن جريج المكي أنه قال عن عبد الله بن طاووس أنه قال عن أبيه طاووس بن كيسان أنه قال عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، an karɓa daga Abdullah dan Abbas, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, sai lallai manzon Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi ya ce: umirtu an asjuda ala sab'in, an umarce ni yi sujada kan abubuwa guda bakwai. Wala akfita sha'ara, kada in naɗe gashi ko in ɗaure shi, wala thiyaba, hakan nan kada in naɗe tufa. Sai ya fassara su aljabhati goshi, wal anfi. Kun ga anan kenan Ya fito da shi lafzan a wannan riwayar, ce in yi sujada akan goshi da hanci, ba ma ishara kaɗai yayi ba a wannan kenan. Wanda wannan riwayan Ibnu Jurayj daga Abdullahi bin Tawus. A baya waye ruwaito daga Abdullahi bin Tawus? Waye? Na'am, ku duba riwayan baya mana. Ibnu Wuhaib, Wuhaib bin Khalid. A baya fa Sufyan bin Uyayna. A baya fa Amr ibn Dinar ya ruwaito daga Tawus, ya yi musharaka da Abdullahi bin Tawus. Ana fahimta? Saboda haka a riwayar Ibnu Jurayj, in kana bayani sauran riwayoyi, annabin Allah da ya ce jabha fa ashara ila anfihi, amma riwayar Abdulmalik bin Abdulaziz bin Jurayj daga Abdullahi bin Tawus, daga Tawus bin Kaisan, daga Abdullahi bin Abbas, zaka ce yayi nassi, annabin Allah ya ce umirtu an asjuda ala sab'in wa alla akfita ko akfita sha'ra wala thiyaba, sai ce aljabhati wal anfi, sai ce goshi da hanci, ba ishara kaɗai yayi zuwa ga hanci ba. Ka samu wata ƙaruwa ko baka samu ba? Kaga kenan ashe da ishara da lafazi wannan ya a riwayar nan ya zo cewa ya faɗi hancin, amma a haɗe suke, ba daban-daban ba. Da goshi da hanci ɗaya ne saboda abubuwa bakwai. Karka ce ai takwas kenan ya ce. Shi yasa waɗansu masu cewa kowanne ka ɗauka, tunda ya ce bakwai, in ka ce goshi kaga guda bakwai kai, in ka ce hanci kaɗai kaga bakwai ɗin sun fita. Kenan ya nuna ko ka yi sujada kan goshi kaɗai ko a kan hanci kaɗai. To amma annaban Allah da ya ɗabbaka yayayi ya haɗa me goshinsa da hanci. Ana fahimta? Yake ce wal yadaini, da tafi da hannaye guda biyu, wa rukbataini, da gwiwowi, wal qadamaini, hakan nan da kuma wato sawunsa, wato yasun kafansa guda biyu. قال حدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف البغلاني قال حدثنا بكر وهو ابن مضر أنه قال عن ابن الهاد، أه؟ يزيد بن الهاد كو؟ بن الهاد، أنه قال عن محمد بن إبراهيم أنه قال عن عامر بن سعد أنه قال عن العباس بن عبد المطلب. كونغا wannan riwayar daga baban ne ya fito. Dukkan riwayoyin baya hadisin ya shahara da hadisin Abdullah bin Abbas. Saboda haka wannan irin wannan zai taimaka, saboda akwai mai zarbabiya cikin ɗaliban ilimi, shi kawai wannan hadisin yana jin shi daga Abdullahi bin Abbas. Saboda haka wani malami misali ya je ya ce daga Abbas, ya ce kaji wani ya je ya ɗauki hadisin Abdullahi bin Abbas ya ba baban shi. Saboda haka kai dai ka haddace shi hadisin Abdullahi bin Abbas, amma kar ka ɗauka shi kaɗai ne yake da hadisin. To bari mu ji shi Abbas ya yarwaito hadisin shi ma. An karɓo daga Abbas bin Abdul Muttalib, Allah ya ƙara masa yadda, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce lalle shi ya ji manzon Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi yana cewa idza sajada al-abdu, idan bawa yayi sujada, sajada ma'ahu sab'atu atrafin, gabbai guda bakwai sukan yi sujada tare da shi. Wajhahu, fuskansa, kaga fuskansa yana nufin me? Da hanci, saboda ka karu a riwayoyin da suka wuce. Wa kaffahu, hakan nan tafinsa guda biyu, wa rukbatahu, da gwiwowinsa guda biyu, wa qadamahu, da kan yasun kafansa guda biyu. Kaga ashe nan in mutum ya jingina hadisin zuwa ga Abbas ya yi daidai ko bai yi ba? Kaga shi ma ashe ya ruwaito hadisin. Ana fahimta? Da wannan muka kawo ƙarshen wannan babi. A waɗansu nuskoki an kawo babi, amma abin da ya bayyana kuskure ne, hadisin da zai zo yana haɗe da babin da ya gabata. A wannan nuska tawa, ban san sauran nuskoki ba, an ce babu nahi rajuli an salati wa ra'su ma'qusun, wanda wannan salo ne na irin Imamul Bukhari, saboda Imamul Bukhari ya zo kan wannan aya zai kowace mas'ala zai mata babi.
Saboda haka ba salonsa ba ne. Saboda haka wannan babin kuskure ne aka yi. To babi saboda haka shi yasa bayi da rakami. Babin da ya zo hanin ga mutum a yayin sallah, wato ya ɗaure gashinsa ko ya naɗe gashinsa. قال حدثنا عمرو بن سواد العامري قال أخبرنا عبد الله بن وهب قال أخبرنا عمرو بن الحارث أنه قال عن بكير بن الأشج حدثه أن كريبا مولى ابن عباس رضي الله مولى ابن عباس حدثه عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, annahu ra'a Abdullahi ibn al-Harith. Wannan shine hadisin da na ishara gare shi, cewa Abdullahi dan Abbas ya ga Abdullahi ibn al-Harith yusalli, yana sallah, wa ra'suhu ma'qusun min wara'ihi, alhali ya nade ya daure gashinsa ta bayansa ko. Faqama faja'ala yahulluhu. Abdullahi ibn Abbas ya gani sai ya tashi da kansa, bai jira ba, ya je sai yana warware masa gashin. Kai ne kaga mutum ya zo sallah, la'alla lokacin da ya alwala ya naɗe hannun rigansa, sai ya zo ya shiga sallah, yana sallah kawai da ka zo, man ra'a minkum munkaran. Kun ga dama haka ake gyara in an abin da zaka iya ne. Saboda ka kai tsaye Abdullahi kawai bin Abbas ya je yana warware kan wannan, kuma yana sallah, ya ga yayi abin da ba daidai ba. Ko mutum yana sallah kaga cewa yana kallon ba alƙibla ba, ko ka faɗa masa da baƙi, ko kuma ka zo ka juya shi, sai ka yi haka ka gyara shi, ko ka ga wani abu na najasa da za ka iya share masa, sai ka share masa shi, shi kenan an wuce gurin. So Abdullahi bin Abbas da ya gani sai ya warware masa shi, shi kuma ya ci gaba da sallansa. Faqama faja'ala yahulluhu, falamma sarafa, lokacin da Abdullahi bin al-Harith ya idar da sallah, aqbala ila ibn Abbas, sai ya fuskanto Abdullahi ibn Abbas. Faqala, sai malaka wa ra'si, me ya haɗa ka da kaina, ina ruwanka? Irin abin da alhamdulillah sojoji kun san su ma suna amri bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Na san wani lokaci a ina ne nake tafiya, in aka zo samarin motan sai su sauke su gaba ɗaya, wanda suke da aski, mummunan aski, sai su dinga me, sai su yi masu yanda ba zai yi su bar gashin ba. Za su sauke su a motan, su jera su, sai su ɗauki almakaci kawai su yi masu wani crossing crossing a jikin kai ɗin, shikenan sai su bar su, sai ku tafi. Za su bar gashin haka ga shi kenan, dole su je su yi me, su yi aski. Saboda ka ya zo ya ce wa Abdullahi ibn Abbas, me ya haɗa ka da kaina? Malaka wa ra'si. Faqala, ku ji irin amsan sahabban manzon Allah na fatawa, bai ce ra'ayina ba, kai tsaye sai ya ce masa me? Inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu. Kaga dole ya saurara. Ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, innama mathalu hadha, kwatankwacin wanda yake irin wannan a sallah, mathalul ladhi yusalli, misalin sa kaman wanda yake sallah ne, wa huwa maktufun, kaman wanda yake a kankame. In an ce maktuful aidi a larabci, wanda ba zai iya magance komai ba, yana ganin abu ba zai iya magance komai ba, wanda wannan ba daidai ba ne. Ana fahimta? Saboda haka kenan haka ɗin haramun ne. Da zo a wajen su waɗansu riwaya cewa wannan ɗaure gashin shaiɗan yakan makale a gurin. Saboda ka ya za ka yadda ka yi wa shaiɗan gurin da zai makale? Shi yasa aka ce in ka tashi da asuba daga bacci, za ka yi alwala, ka ƙoƙarin sheƙa ruwa sosai a hancinka. Saboda me? Saboda shaiɗan yana a nan yake kwanciya cikin hancinka. Saboda ka da ka sheƙa ruwa ka face, to ka face, shaiɗan ɗin ya tafi. In ko kai sama sama ka je sallah, za ku haɗu da shi. Sai kana sallah ka ji wani abu na tsusanka a cikin hancinka, ya dame ka, ya hana ka nutsuwa a cikin sallah.
Saboda ka duk abin da aka ce shaidan zai yi maka shi, to ka yi ƙoƙarin ka rabu da shi. Ana fahimta? Da wannan muka kawo ƙarshen wannan majalisi na yau. A lura da cewa lokaci ya yi, insha Allah ta'ala abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. O saura minti 4, za mu iya ci gaba?
Akwai bayanai ba ko a karatu.
Eh? To bari mu ƙara babi. To a Imamu Muslim ya ci gaba da kawo, Imamu Bukhari, Imamu Nawawi ya ci gaba da kawo babuka a hadisan da Imam Muslim ya kawo Kitabus Sala. Ya kawo wannan babi na 45, ya masa tarjama da cewa babul i'tidali fi sujudi wa wad'il kaffaini ala al-ardi wa raf'ul mirfaqaini anil jambaini wa raf'ul batni anil fakhidaini fi sujudi. Je babin da ya zo don bayanin daidaituwa a cikin sujada da kuma ɗora tafi a kan kasa, mutum ya mai shimfiɗa tafin hannunsa a kan me, a kan kasa lokacin da zai yi sujada. Wa raf'ul mirfaqaini, kuma ya ɗaga gwiwowin hannunsa, kada ya zama na haka, gwiwowin ma a shimfiɗe, wannan shi kuma haramun kenan. Tafinsa haka, waɗannan kuma ya ɗaga su sama. Ana fahimta? Wa raf'ul mirfaqaini anil jambaini, sun kuma bayan ya ɗaga su karya zamana ya matse su, ya nesa ta su daga me, haƙarƙarinsa. A ɗage suke, sa'an nan kuma a buɗe suke. Ana fahimta? Wajen buɗawa kar ya kai kuma hannun su zama me, sun kauce wa alƙibla. Hannayen suna shimfiɗe suna kallon me, alƙibla. Gwiwar tsintsiyar hannun ka ɗaga ta ba a shimfiɗe take ba, sa'an nan ba a matse take da jikin haƙarƙarinka ba, ka nesa ta, ka buɗa, kamar yadda za mu gani a hadisin da zai kawo. Wa raf'ul batni anil fakhidaini, tumbin cikinka kada ka ɗora shi akan me, akan cinyoyinka a yayin sujada. Yaya abin yake, Muhammad?
Kwantawa za ka yi kenan.
A wannan hanin da aka yi, ya abin yake? Owa gaba ɗaya ka zama na ka dukunkune kanka, shine cikinka yana kan cinyoyinka. To wannan ba daidai ba ne. Ya ya kamata? Shine ka nesa ta cikinka kar ya zauna a kan me, a kan cinyoyinka. Ana fahimta? So wannan ita ce sifar da ake so. Ko? A yake cewa qala haddathana Bakar bin Abi Shayba Muhammad bin Abdullah bin Ibrahim ko قال حدثنا وكيع بن الجراح الرؤاسي أنه قال عن شعبة بن الحجاج بن الورد أبو بسطام العتكي أنه قال عن قتادة بن دعامة السدوسي أنه قال عن أنس رضي الله عنه أن كربو daga Anas Allah ya kara masa yadda قال ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وسلم manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ce i'tadilu fi sujud, ku daidaitu a sujada, ta zama na ka natsu a sujadarka, kada ka yi naqrul gurabi, caccaka a sujadarka. In kai sujada yadda muka faɗa, ka tabbatar ka manne goshinka da hancinka da kasa har tsawon da sai ka ji nauyin kaman kasan ne ya mannu a jikinka, kaman za ka ɗauko kasa. Akwai sujadan da za ka yi gaba ɗaya sai ka ji me, sai ka ji nauyi na sujadan da kake yi. Ana fahimta? Saboda haka shine wala yabsutu ahadukum dhira'aihi, kar ɗayanku ya shimfiɗa tsintsiyar hannunsa a yayin sujada. In bisatal kalbi, yanda kare ke shimfiɗa kafofuwansa lokacin da ya kwanta. In baka sani ba ka je ka kalla, ko in kuna da kuliya a gidanku, in ta kwanta haka take yi, ko kafofuwan gaban haka suke saka su. To kada ka yi haka ko. قال حدثنا محمد بن المثنى أبو موسى الزمن وابن بشار محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر غندر حا وحول الإسناد قال وحدثنيه يحيى بن حبيب قال حدثنا خالد يعني ابن الحارث قال حدثنا شعبة بن الحجاج بهذا الإسناد. وفي حديث ابن جعفر ولا يتبسط أحدكم ولا يتبسط أحدكم Dhira'aihi inbisatal kalbi. Kun ga lafazin, hatta lafazin sai da ya bambance. Kada ɗayan ku ya shimfiɗa tsintsiyar hannunsa kamar yadda kare yake shimfiɗa kafofuwansa na gaba. قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال أخبرنا عبد الله بن إياد أنه قال عن إياد، إياد بن من؟ Wannan ban duba shi ba.
Iyad
Ah?
Iyad bin Ubaidillah.
To, Iyad bin Ubaidillah annahu qala li Bara bin Azib radiyallahu anhu, an karbo daga Bara bin Azib, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa. Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da mucin Allah tabbata gare shi ya ce, idza sajatta, idan kayi sujada, kai mai karatu, kai mai sallah, idan kayi sujada, fada kaffaika, ka ɗora tafinka, warfa mirfaƙaika, ka ɗaga gwiwowin hannunka. Kenan tafinka su mannu da kasa, tsintsiyar hannun zuwa gwiwar hannun su ɗagu. Zai zo mana batun buɗa shi a babi na gaba, hadisin Abdullahi bin Malik bin Buhaina ko insha Allah ta'ala. Saboda haka insha Allah ta'ala a nan insha Allah minti 4 da ya rage mana mun cinye kayanmu ko. Saboda haka a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Daga cikin mahalatta karatu, wannan bawan Allah Muhammad, Allah ya wa ‘yarsa rasuwa a cikin azumi ko, to Allah ya ji kanta da rahama. Da kuma ɗaya cikin masu halattan karatuttukanmu, wani saurayi mai suna Abdulhamid, ina yake zama?
Abdulhamid. Wannan bayi ne suke jama'a nan.
To Allah Ubangiji ta'ala muna roƙon Allah ya ji kansu da rahamarsa da dukkan mamatunmu da suka rigaye mu. La shakka an yi rashe-rashe, akwai wani bawan Allah tsananne a Gwallaga, waye sunan nashi ne ma? Tata, Alhaji Tata ko Alƙaleri. Duk waɗannan Allah ya musu cikawa a cikin azumi. To muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, ya sa aljanna ce makoma da dukkan mamatunmu. Marasa lafiyanmu kuma Allah ya ba su lafiya. Duk wanda yake da wata bukatan alkhairi Allah ya biya masa. Wannan canjin gwamnati da muke fuskanta cikin kwanan nan, waɗanda suka gama Allah ya sa su gama lafiya, su kuma koma su kyautata alakansu da Allah. Wanda za su hau kuma su ji tsoron Allah, Allah ya taimake su. Mu kuma kar mu daina yin addu'a, mu ci gaba da addu'a, Allah Ubangiji ya shirya mana su, Allah ya sa su yi daidai, Allah Ubangiji ya cusa masu tausayi da yin abin da ya kamata, yanda ya kamata, a lokacin da ya kamata, ga waɗanda ya kamata, su kawo mana ci gaban addini da rayuwa. Allah Ubangiji ta'ala ya sanya mana albarka a rayuwanmu. Waɗannan bayan Allah masu ɗaukan waɗannan karatuttuka su yaɗa, sawa'un a social media ko kuma a gidajen talabijin irin su Sunna TV, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya daɗa haɓaka waɗannan gidaje masu albarka. La shakka waɗannan saƙonni suna isa gurin da baka tsammani a duniya, sai kana fita za ka ga abin mamaki. Wallahi na ga abubuwa da yawa, mutum kawai sai ka ga runguman da yake gaisuwan da yake maka na musamman ne, ce wallahi yau daɗi nake ji na ganka da idona, ina kallon ka a kafafe kaza da kaza da kaza da kaza. To Allah ya saka musu da alkhairi. La shakka wannan aiki sun yi musharaka a cikin alkhairin da ke ciki. Wannan dawowa da muka yi kuma Allah ya sa mu ɗore, ya sanya mana albarka. Wanda kuka samu dawowa, Allah kuma ya daɗa buɗa mana. Allah ya tsare mu daga shubuhohi. Wallahi mu yi hattara, mu yi hattara. Sunna ba wasa ba ne, sunnan ce wannan, ‘yan uwa musulmi. Ba a social media da ake ta wannan abubuwan ne za ka ɗauki karatu, ka ɗauki addini ba. Kana son lafiya, ka kuɓutar da addininka, ka lizimci karatu, shine za ka zauna lafiya. Wannan bawan Allah da aka kama shi, Allah ya kubuto da shi, Allah ya fito da shi, Allah ya tsare shi daga dukkan wata fitina. Allah kuma ya tsare mana imaninmu. Kullum ka roki Allah ya tsare ka daga shubuha.
Wallahi shubuha ba ƙaramin musiba ba ce. To ka roki Allah ya tsare ka daga gare ta, da shubuha da sha'awa. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.